Sannu ko?
Yawa, ina yini?
Lafiya lau.
Na gaji.
Ba gajiya.
Sannu.
Ya kike?
Lafiya lau.
Kai, Allah sarki. Da Allah, a nan unguwa kike?
Eh, a nan bayan layin nake.
Allah sarki.
Wallahi.
Ya sunanki?
Jidda.
Kai, babban suna.
Wallahi.
Gaskiya ne. Wallahi ni ma da yake na ɗan shigo kewaya ne.
Ayya.
Eh, ina ɗan dudduba gurare. Amma gaskiya kin burge ni. Duba da yanayin yadda na ga tarbiyyarki da kika ganni kika gaishe ni, ba za ki iya wucewa ba ki gaida manya ba.
Ai ba komai wallahi.
Allah sarki.
Komai.
Da Allah, budurwa ce ke ko bazawara ce?
Eh, ni budurwa ce.
Budurwa ce. Allah sarki. Za ki iya aure na?
Alhaji, da wuri haka?
A'a, to ai ni abu in dai har zuciyata ya yaba da shi, to zan ga yin ƙoƙari na ga na mallaki abin. Ai duk wanda ya ga tarbiyyar ki zai yi ƙoƙari ya haɗa alaƙa da ki.
To na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, ni ne da godiya. To bara sai samu ko mi tattara raka ki ko?
Ai haka?
A'a, an yi ma an gama mana. Eh. Mu je ko? Eh?
Ina za mu tafi? Dama ba motan ka ba ne? Dama irin ku ne kuke zuwa ku ga an ijiye mota ku jingina a jikin shi?
A'a. Yanzu tarbiyyar
Allah malam dakata. Ku talakawan nan dama haka kuke.
Talakawa.
Eh, to kai ba talaka ba ne? Motan ka ce? Naga ba motan ka ba ne.
To yanzu duk wannan biyayyar mota ce yasa kika yi mun kenan ko kuma me kike nufi?
Eh to kusan haka ne dai gaskiya.
Kusan haka.
Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya ƙara girman arziki. Allah ya sa muƙiyanka fadawanka duk wanda ya ce zai ja da kai sai ya ci ƙasa. Babban Alhaji kenan, na duba mota komai. Ai ina zuwa a guje. Na san minti 10 na ce maka, kuma sai ne minti 15. To na san na ɓata maka rai. To ina zuwa abin da ya sa ma ban maka magana ba, sai na soma duba mukullin da ka ce in gyara, na gyara yayi. Sai na tabbatar yayi. Na je can ma ɓangaren da ka ce sitiyari yana ɗan abin nan, na tabbatar yayi daidai. Komai yayi daidai Alhaji Allah.
Injiniya.
Eh.
Ba komai.
Eh.
Wannan motar na ban ma ita.
Ah, Allah ƙara girman arziki.
Ka je ka yi amfani da ita.
Allah ƙara girman arziki. Na gode Alhaji.
Bara da Allah ka ce talle ya buɗe gidan gona.
Eh. Eh.
Za a kai helicopter zai mai da ni gida.
To babu damuwa.
Yawwa.
Bari masa magana.
Allah.
Alhaji.
Ah, ya isa. Ai magana ni da ke ta ƙare.
Ah, Alhajin Allah. Wannan na san baka waye ta ba, ni kuma na waye ta. Ai a nan bayan layin mu take yayi. Eh to me akwai wani abu ne Alhaji?
To ina ruwanka?
To, ai dole in gaya masa. Ke ba mutu ne kirki bace ba. Cikin ki ɗai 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 15.
Ciki.
Wannan ta zauna a Tafa. Ta zauna a Yanya. Ta zauna a Maigatari. Ta zauna a Suleja. Duka zama ne na bariki.
Wallahi.
Allah ya haƙuri.
Wallahi sharri yake
Kake zuban min da mutunci mutanen da suke wannan.
Yawwa, eh, ka gani.
Allah jiki.
Wallahi Alhaji sharri ne.
Allah ya Baje da Allah.
Yau ga liman nan.
Wallahi Alhaji sharri.
Ki bar bin mu.
Ah, ke Me ah na gari ne dan karamci.
Dan Allah kar ka yi min haka.
Ai na mun na gaya miki. Ai na gaya miki. Ai tun da kika shiga gona ta na gaya miki wallahi ke da aure har abada. Na gaya miki.
Kana ina ne?
Eh, na je.
La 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 la.
Assalamu alaikum.
Allah ka wa alaikum salam.
Ina yini Alhaji?
Lafiya lau. Ina gajiya.
Ya gida?
Ba gajiya.
Ya kuma sannu.
Yawwa. Kamar na shaida ki ko?
Eh wallahi, ka manta ni ne?
Allah sarki.
Ai ni ce ta bayan layin nan.
Nan unguwa?
Eh.
To ko na miki kama da wani Allah sarki, amma dai gaskiya na yaba da hankalinki. Ga kunya ga kuma na ga bakin ga mutum baki wuce.
Wallahi.
Me sunanki?
Sunana Jidda.
Gaskiya ne Jidda ko?
Mm.
Ya haka?
Allah malam gyare, irin ku ne za ku zo ku ga mota kuma ku zo ku yi tsaye a kanta. Ai ma mutum sai ya tunanin taka ce.
Au, saboda dama motar nan kike min magana?
Alhajin Allah. Na gama komai.
Yawwa.
Na tabbatar moɗin ya gyaru. Eh, daman ina ganin sanyin AC ne dan sa ya abin nan.
Na gyara. Ai testing ne shi sa ga da zafi na zo ne testing.
Eh, ba komai.
Na tabbatar komai.
Nawa ne kuɗin gyaran?
Alhaji, ai tsakanina da kai babu ciniki. Ai kai shafin dumi.
Ga wannan ba yawa. Ai
Na gode Alhaji. Allah ya ƙara arziki.
To ba komai.
Na gode. Thank you.
Na ce ba?
Kika ce me?
Dan Allah.
Da Allah dakata. Saboda dama na zaci cewa tarbiyya ce yasa kin ga babba ba ki wuce sai kin gaishe shi ba, ashe dama abin da kika hanga daban. To.
Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri, dan Allah kai ma Ba haka nake nufi ba, kai ne baka fahimci abin ba, ta bai bai ka ɗauka.
Ba ki kauce ba?
Alhaji. Wannan kai hankali da ita. Cikinta na 16 ne a unguwa. Ni ne mamaki ma da na ga ta zo ta tsaya a nan gun. Alhaji, ina ganin gidan
Kai ba a sirri da kai, komai sai ka faɗa.
Me zan cutar da shi? Dan uwana ne yan cutar da shi.
Allah kirawo mun manfol ɗin da suke aiki a can.
Zan cutar yan bari.
Alhaji, ba a yi haka ba, a yi haƙuri, ni zan tafi, ba ma sai an kira
Kira mun su.
Ki tafi harkokinki.
su ba.
Ki tafi harkokinki. Ai na gaya miki tun da kika shiga gona ta, billahi la ilaha illa huwa, ba zan daga miki kafa ba.
Ai wallahi kai kayi asara
Ke kika asara, ni ciki aka mun. Ya kan ciki ya sau a 13. Cikin ki 13 a lissafi.
So assalamu alaikum mutane na, ina ma kowa fatan alkhairi tare da fatan kowa yana cikin goshin lafiya. Tunda nake a TikTok, ko in ce tunda nake rayuwar social media, ban taba ganin inda nake buƙatar mutane su mun taimako, su share, su kalli wannan bidiyon, sannan su tura shi wa 'yan uwansu ba kamar wannan bidiyon. Tabbas wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci a rayuwata. Idan har kai scrolling bidiyon nan, na yarda cewar kai ba masoyina ba ne ba. Kamar yadda kuke gani, wayoyi ne ga sunan, wayoyi ne masu sauƙi, kuma wayoyi ne masu daraja. iPhone 16, iPhone 15 da ma kowane iPhone ne a cikin farashi mai sauƙi. To amma kuma me, amma dole sai kun siya tukuna zan samu wannan nasara. Wannan nasarar na menene? Na ambassadorship ne wanda za a bani a kamfanin mai gida Uban Harƙalla.
To duk da cewa wannan kamfani yana maraba da duk waɗanda suke siyayya kuma suke communication tsakaninmu da su, muna jin daɗin yadda kuke son ya odar ku a ko ina kuke a faɗin duniya, kuma muke tura muku odar. Kaga dan je ka dan kaga in ana abu daidai ka dan fita.
Yawwa, action. Muke kuna muku odar ku a ko'ina.
Kamar yadda kuke gani, muna da iPhone 15 Pro Max wadda take high copy, yadda kaga original haka kake amfani da wannan. Sannan kuma akwai iPhone 16 Pro Max wadda ita ma ga ta nan, yadda original take haka take, sai dai bambancin su dan speed da kuma bambance-bambance mafi kankanta da zaka iya cewa wannan high copy ce. Sannan kuma sai iPhone 16 Plus wadda ba a yi sati da sakinta ba, ita ma yanzu haka an yi high copy ɗinta wadda za ka iya mallakar ta akan farashi mai sauƙi akan naira 350. Sannan kuma iPhone 15 Pro Max za ka iya mallakar ta akan naira 200,000 kacal. Sannan kuma za ka iya mallakar iPhone 16 akan naira 250,000 a wannan kamfani namu. To kuma me za ka sanar da su domin ka gaya musu lambar ka, mu tabbatar kai ka siyar ba ni na siyar ba, ba kuma wani ne ya siyar ba, a yi magana da kai ka tura musu odar wayoyinsu.
Wannan bidiyon dai kamar yadda na faɗa muku yana da matuƙar muhimmanci. Ambassador za a ban na kamfanin Uban Harƙalla, kuma har sai na sai da wayoyi guda biyar cif cif za a ban wannan ambassador din. To zan so a ce mutane na gaskiya kun yi sharing wannan bidiyon, sannan kun ɗauki namba domin ku kira domin ku siya waya, domin a tabbatar da cewar an bani wannan ambassador din. Lambar dai da za ku kira shine 07041555858. Idan har kuka sai waya ta kai biyar shine zan samu wannan ambassador din. Kuna gani kuɗi ne ba ƙaramin kuɗi ba. Tabbas zan so a yi sharing bidiyon nan dan Allah dan Annabi. Masha Allah. Sannan wayoyin nan kuna gani ba wai tsada ne da su ba. Kuna gani 200,000, 150,000, 300,000 ba gaske. Kun ga dai wayoyi ne wanda ake sayarwa miliyoyi.
Sannan kuma a kan target ɗinka yanzu kamar wannan ga waɗanda suka yi mai yake da suna comment mai kyau, sannan ba a yi musu liking ba har tsawon awa 24, su ma za mu ɗauki mutum A ba wannan kyauta.
Su ma za a ba su ɗaya?
In dai aka yi awa 24 Ba ya yi comment.
ba a yi mai liking ba. To kuna ji wani ƙarin ma wannan ɗin gara basa, duk wanda ya comment a wannan bidiyon aka yi awa 24 ba a mai a liking ba, shi ma za a ba shi waya ta musamman. Mu je kada mu bari a ba mu labari, kawai ka rubuta Uban Harƙalla Communication Center. Masha Allah.